Barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa a wannan lokaci, barkanmu da sake saduwa a cikin sabon wani darasi na 'yan aji ɗaya. Wannan darasi shi ne darasi na biyu bayan mun yi darasin gabatarwa ko kuma yin bayani akan mene ne muke da buƙatar mu sani a cikin darussan aji ɗaya. Yau za mu shiga darussan kai tsaye. To, kamar yadda muka faɗa, abin da za mu fara koya maka shi ne za mu koyar da kai ko kuma mu ɗan sa maka marmarin mene ne Turanci, kuma mu fahimtar da kai Turanci ba wahala yake da shi kamar yadda kake hangensa daga nesa ba, sannan kuma ba sauƙi yake da shi kamar yadda kake hangensa daga nesa ba. Mene ne yake da buƙata shi ne ka kwantar da hankalinka ka yi karatu. Abin da nake nufi har yanzu shi ne ka kwantar da hankalinka, ka yi nazari, ka yi hadda, ko kuma in ce ka shishshirya ko kuma ka jejjera kalaman da za mu ba ka, ko kuma za mu koya maka yadda za ka jejjera waɗannan kalamai ɗin, domacin Turanci ba abun da yake da wahalarwa, kuma abun da yake wahalarwa shi ne shishshiryawa da jejjera waɗannan kalaman Turanci ɗin su ba da ma'anar da ake so, wanda ake kira grammar. Za mu koyar maka da kaɗan da kaɗan kamar yadda muka yi alƙawari yadda za ka fahimta. Da farko, kamar yadda muka faɗa, za mu koyar maka mene ne yadda za ka fara magana ko kuma me za ka fara magana da su. A darussanmu na baya, kamar yadda muka faɗa, za mu sabunta su ne a wannan darasi ɗin domacin ka haɗa bayanai, ka samu sabbin bayanai waɗanda za su amsa irin tambayoyin da muke gani ko kuma irin kuskure da muke gani mutane ko kuma in ce ɗalibai ke yi. Farko, me kake buƙata ka sani shi ne kana buƙatan ka san ya za ka ce ni, mene ne ni, mene ne kai? Ma'ana na ce ni a matsayin kalma, in na ce ni haka, wannan tana matsayin kalma wacce take nufin ni. Kai yana matsayin kalma, sannan ku shi ma na matsayin kalma. To yanzu muna so mu san wannan ni ɗin nan a Turance ya ne yake ko kuma meye fassaran shi? To, ni a cikin Turanci yana nufin I, ma'ana idan ina so in ce ni a Hausa kawai shi ne abun da na faɗa ni. Amma a Turanci domacin ka ce kai ko kuma domacin ka ce kanka, kana buƙatan ka rubuta I. A cikin Turanci domacin ka ce kai, za ka ce you. Amma ka ware ko kuma ka bambanta abun da nake faɗa. Na ce ni, abun da nake nufi ni mai maganan ke kiran kaina ni, shi ne I. Idan na ce you, ni mai maganan ke kiranka da you. Ma'ana idan kai ɗin ne kuma za ka yi magana, za ka ce I. Kada ka ruɗe. Idan ina magana sai na ce you, to kai da nake yi wa magana nake nufi. Idan kai kake magana ka ce you, kana nufin ni da kake yi wa magana. Amma idan ni da nake maganan na ce I, ina nufin ni da nake magana. Ma'ana mai magana ana matuƙar kwatance da shi. Mai magana idan yana so ya ce kanshi zai ce I. Mai magana idan yana so ya ce ko kuma ya kira wanda yake magana da shi zai ce you. Yanzu idan kana sauraro na ko kina sauraro na, idan na ce I, ina nufin ni ɗin nan yanzun da nake magana. Idan ko na ce you, ina nufin kai ɗin dai da kake sauraro na. To, sai dai da matsala a ina wurin you. You ya kasu kashi uku. Na farko, sannan na biyu, sannan na uku. Duka daga cikin kashi-kashin nan duka you ne yake nufinsu. Kashi na farko da you ya kasu shi ne kai. Ma'ana idan zan ce kai sai in ce you. Kashi na gaba da you ya rabu shi ne ke.
Idan zan ce ke a Turanci, kawai zan ce you. Sannan abu na gaba inda Turanci ya ƙara kashewa ko kuma ya ƙara kasuwa shi ne wurin cewa ku. Duka waɗannan you ake nufi. You na nufin kai, you na nufin ke, you na nufin ku. Bai tsaya kawai a matsayin kai ba. Yarurruka da dama ko kuma yarurruka daban-daban suna da wasu abubuwan da suka haɗa, suka jimlace ko kuma suka haɗa shi a wuri ɗaya. Wannan a Turanci shi kuma misali da ya haɗa ko kuma kalaman da suke nufi abubuwa da yawa a wuri ɗaya shi ne wurin you. To, bari mu je na gaba. Na gaba shi ne, wannan yana nufin you shi ma. Na gaba shi ne wurin cewa mu. Idan kana so ka ce mu a cikin Turanci, abun da kake da buƙata ka ce shi ne, in wannan Hausa a Turanci kawai kana buƙatan ka ce we. Cewa we yana nufin mu. We yana nufin mu kanmu da kake sauraron mu. Ashe idan za ka ce kai, za ka ce you. Idan za ka ce ni, za ka ce I. Idan za ka ce mu, za ka ce we. Abun bai tsaya iya nan ba. Akwai cewa shi. Wurin cewa shi, ma'ana wani daban wanda baya sauraron mu yanzu, za mu ce masa he. Idan aka ce he, ana nufin shi. Bayan shi akwai ita. Wurin cewa ita ana nufin mace ce da ba ta ko kuma da ba da ita ake magana ba. Wannan za mu ce she. To, kada ka ce fa wannan she ɗin ya yi kama da she ɗin nan, daban-daban ne. Wannan yana matsayin na Turanci a cikin Hausa, I mean, wannan kuwa yana matsayin na Turanci. Shin kana fahimtar yadda nake koyarwa, ko kana da ƙorafi ko tambaya? Idan kana da shi, kada ka yi ƙasa a gwiwa, ka sanar ko kuma in ce ka rubuta shi a comment, ko kuma ka yi amfani da layin da muke bayarwa idan kana da aji, sai ka yi mana magana ta WhatsApp. To, abu na gaba da za mu koya shi ne su. Wurin cewa su, ba ka da buƙatan wasu abubuwa da yawa, kawai kana buƙatan ka sa they. Misali, idan na ce they, ina magana a kan su, ma'ana I, ni, you, kai, ke ko ku. Sannan she, ita, he, shi, we kuma mu. To, abu na ƙarshe shi ne wurin cewa shi na abun da ba rai. A Hausa da Turanci da bambanci, kasancewan yaren daban-daban ne. Misali, idan ka aiki yaro sai bai dawo ba, sai ka ce a duba mini shi. Za ka ce a duba mini shi. A duba mini me? Shi. Wurin cewa a duba mini shi zai zama daidai ansar wurin cewa baironka ya ɓata. Don Allah ka ga bairona ne? A'a, ban gan shi ba. Shi na abu wanda ba shi da rai da shi ko kuma in ce na abu mai rai, kamar a ce mutum, duka ɗaya ne a Hausa. Shi za ka kira kare a matsayin shi, karena yana zuwa, shanuna suna da sauransu dai. Amma a cikin Turanci dole za ka bambance tsakanin wannan fa kare ne, wannan fa mutum ne. Wasu daga cikin misalan domacin ka fahimta shi ne kamar wurin cewa waye wannan?
Lokacin da ka ce waye, bari mu ce ka ce waye, kana tambaya. Waye wannan? Wani kuma sai ya zo ya ce menene, menene wannan? Sai question mark. Wannan waye wannan, wannan kuma menene wannan suna da bambanci. Idan aka ce waye ne ana magana akan mutum, amma idan aka ce menene fa ana magana akan abun da ba shi da rai ko hankali. To, a cikin Turanci abu wanda ya kasance da za a yi amfani da waye ko kuma in ce na mutum da za a yi amfani da shi a Turanci wurin nufin shi, ma'ana ina so in zo in ce yanzu shi, zan ce shi ɗin ta amfani da he. Wannan he ɗin yana magana ne akan abubuwa masu rai kamar mutum. Amma idan na zo na sa it, shi kuma yana magana ne akan abubuwan da ba su da rai. Ba wai ba su da rai ne kai tsaye ba wasu lokutan, ana nufin kawai abun da ba mutum ba, kare, shanu da sauransu. Wannan taƙaitaccen bayani akan it kenan. To, bari in rubuta maka su, muna buƙatan kuma ka rubuta kai ma. Muna da I wanda yake nufin ni, I na nufin ni, sannan you na nufin kai, bai tsaya iya nan ba, yana nufin ke, sannan yana nufin ku. To, sai abu na gaba kuma shi ne he wanda yake nufin shi, ma'ana shi. To, sai kuma she wanda shi kuma yana nufin ita. Kada ka ce nan mun ce she, nan mun ce she kaɗan, ok nan akwai e, nan she, ka zo ka ce a'a wai she a mace akwai she, a namiji akwai shi, ba haka ake nufi ba. Wannan fassarar mu ne a Hausa sai ya zama she. Su kuma kiransu ne a nan a Turanci sai ya zama she. To, she zai zama ita, ita. Bayan she muna da kamar irin it. To. Mun yi she, mun yi it. Abu na gaba da za mu koya shi ne mu ɗauki a ce they. They na nufin su. Sannan wanda na manta shi ne we. Wannan we yana nufin mu. To, shin kana fahimtar me muke koyarwa? Kana ma fahimtar rubutun da muke yi? Shin ka gane nan W ne? Nan ka gane E ne? Nan ka gane M? Idan ba ka gane ba, ka yi complain. Za mu saurare ka, musamman ma waɗanda suke cikin azuzuwa. To, yanzu mun gane cewa I yana nufin ni, you yana nufin kai, ke, ku, sannan he yana nufin shi, sannan she yana nufin ita, sannan we yana nufin mu, sannan they yana nufin su, sannan kuma ƙarshe it yana nufin shi ɗin da ba shi da rai. Wannan su ne abun da za mu yi magana a kansu kenan ɗaya bayan ɗaya da cikakken bayani. Idan muka fara da na farko shi ne I. I abun da yake nufi shi ne ni. Ya za mu yi amfani da shi mu yi magana? To, abu mai muhimmanci da kake da buƙata ka sani shi ne, Dole kana buƙatar ka san menene kaɗan akan tense. Za mu zo mu yi tense a ajinmu na gaba, ko aji huɗu ko uku. To amma mun kawo shi nan ne domacin ka ɗan fahimci yadda za ka ɗan yi jimlolin, kuma ba mun zurfafa ba ne a nan sosai. To, idan aka ce tense, ana magana akan yadda aka shirya verb a matsayin V1, V2, V3 da sauransu. Forms na verb inda za su yi amfani. Ma'ana wurin tense za mu iya yin bayani akan abu ɗaya amma mu nuna lokacin da aka yi shi mabambanta. Kamar misali zan iya nuna wa jiya, yau da gobe. A darasinmu na gaba za mu yi bayani mai kyau akan wannan tense ɗin. Wannan shi ne zai zama ƙarshen darasi na biyu a ƙarƙashin class one. Wannan zai zama darasinsu na, in ce na biyu bayan introduction. In mun haɗu a darasi na gaba za mu ɗora daga kan tense.